Kamar yadda dai aka gani a cikin inganta cikin littafin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tun a lokacin rayuwarsa, wato idan ya yi aski yakan raba wa sahabbansa gashin kansa wanda aka aske masa. Akwai da dama wanda sun samu, irin sai na Abu Talhat al-Ansari, kamar da yana na a cikin Sahih Bukhari da sauran littattafan hadisi. To kuma daga cikin ummatul mu'minin, iyalinsa, matansa, su ma suna da wani yanki na wannan albarka, wanda a zamaninsa duka wanda yake da rashin larura ko rashin lafiya ko buƙata ko wata damuwa yakan zo gurin sai su sa gashin a ruwa su bashi sha, a samu biyan buƙata, a samu waraka daga dukkanin damuwa. To irin wannan albarka, albarka Annabi sallama ba ta karewa, kullum faɗi take. Waɗannan atharu da Allah ya ba wa sahabbai, manzo Allah ya ba su, ba su wuce ba, ana gada su, ana gada su, ana gada su, ana gada su daga iyaye zuwa 'ya'ya zuwa jikoki, har kuma wasu yadu su ma su dinga samu irin wannan alkhairi ne Allah ya rabotar da mu da irinsa. Gashi annan gida Allah ya ba mu irin wannan albarka, Allah ya sa an same ta. Kuma saboda alkhairin ya gama dukkanin al'umma gaba ɗaya, sai muke irin yadda sabon manzon Allah suke, sai a saka shi a ruwa, sai a sha ruwan saboda wato neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah gashi al'umma suna ta amfanuwa da wannan albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan albarka ta zo hannunmu ta hannun wani wato shugaban Ansarawa, Ansaru, wanda shine shugaban Ansarawar a wannan zamanin namu, ana kiransa Sheikh Dr. Ahmad Al-Khazraji, mutumin Imarat a can ƙasar Abu Dhabi. Yana daga cikin jikokin na wato Rifa'atu bin Rafi'in Al-Ansari, wanda yau shine yake da shugabancin Ansaru. Wannan kaya dama suna nan, jikokin sahabbai suna gada su. To Allah ya haɗa mu da shi, kuma bayan al'amura da kuma horewa ta Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya sa ya karrama mu, girma mu da ba mu wannan gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda salsalarsa da sanadinsa yana nan tiryan tiryan tun daga shi kansa da ya ba mu har zuwa kan kakan kakan kakansa, wanda sai na Rifatu bin Rafi'in, wannan manzon Allah shi kuma ya bashi. Sanadin yana nan a rubuce a hannun mu na tare da shi, alhamdulillah.